Kamar yadda kuke gani, wurin da shi Gwamna Abba Kabir Yusuf ya rushe jiya da dare kenan, wato yau 3 ga watan Juni na shekarar 2023 a miladiya kenan, wanda ya daidai da 14 ga watan Zulkida, hijirar fiye halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shekara 1444. Gashi nan al'umma da matasa na ci gaba da rushe wannan gini tare da kwashe duk wani albarkatun da ake cikin wannan gini, wato kayan da aka yi amfani da su wajen gina wannan guri.
Haƙƙin talakawa ga shi nan an fara ƙwatowa. Yanzu haka ma na samu kuɗi ₦100,000 haka na samu a gurin nan. Allah ya ƙara jagora lafiya. Ko yanzu ko kare ɗaya sai mun zaɓa.
Gaskiya mutuƙa mun ji daɗi da wannan abu da ya faru. Daman Abba ya gaya musu tun kan a rantsar da shi. A dakata, a dakata, gwamnati ba wasa ba ce. Wannan dukiyoyi ne na talakawa ake amfani da su. Abba ya zo yana karɓo, Allah ƙara jagora da Rabi'u Musa Kwankwaso.